Sanadi kashi na 19. Ganin bai dawo bane yasa ta koma ɗaki ta gyara kwalliyarta tana shirin fitowa ta ji shigowar Al'amin. Da gudu ta faɗa ƙirjinsa tana kiran oyoyo sweetie na. Zuma ke kike iya wannan aikin tun daga waje na ji kamshi na tashi. Kai alhamdulillahi, na gode wa Allah da ya bani mata mai tsafta. Kwalliya ga iya girki, uwa uba kuma akwai zuma a tattare da ita. Ɓoye fuska ka da tai, na gode sosai mijina. Insha Allahu. Sosai zaman su ya daidaita saboda yanzu Kadi ta waye, babu abin da ke gagararta. Sosai take nuna wa Al'amin kulawa yayin da shi ma yake iya bakin kokarinsa wajen ganin ya sauke dukkan nauyinta. Abu ɗaya ke damun Kadi wannan har yanzu ta kasa samun daidai tun zuwansa, kusan kullum sai Antar ta kira ta. Ta zage ta, umomi ko fushi take ɗauka sosai da Kadi, shi yasa koyarta ta daina kira. Ko da Kadi ta kira ta ba ta ɗauka, sai dai ya gama ringin. Haka Kadi za ta zauna a ɗaki ce ta kuka mai isar ta. Abin yana damunta, gashi ba ta da wanda za ta gaya wa. Duba da yanayin gari ba kowa ta sani ba sai Aisha. Duk Aisha na ƙoƙari wajen janyo Kadi, amma Kadi ta kasa gaya mata bare ta sami maslaha. Ganin take kamar tonawa kanta asiri za ta idan ta gaya wa Aisha, shi yasa ta yi shiru tana addu'a. Yau ma zaune take ita ɗaya a falo, TV na kuna ta zuba mata manyan idanunta. Sai dai a zahirin gaskiya ba kallon take yi ba, tunanin yadda za ta shawo kan matsalar ta take yi. Hawaye suka fara bin fuskarta yayin da ta fara janye zancen zuci. To wani yasa Al'amin baya ban kuɗi? Ko dai ban kai matsayin da namiji zai iya mallaka min dukiyarsa ba? Wata zuciyarta ce saurin ƙaryata mata haka. O ni Khadija, na ga ta kaina. Momi, ya zan yi da bukatunku? Haba ya Amin, me yasa ka fahimta ta? Ko da yaushe ina ƙoƙarin nuna maka abin da nake so, sai ka kasa ɗauka. To ko dai shawarar Aunty Salma zan ɗauka. Yes, wannan ita ce kaɗai mafita. Idan ba kuɗi na aika wa Aunty Salma Momi ba, na san ba za ta taɓa dana daga wayata ba. Yanzu shikenan na zama barauniya mai satar kuɗin miji? Kuka ta sa tana girgiza kai, wallahi ba zan iya ba. Ni ma mace ce kamar kowa, ina ji da kai, zan ƙara zama da yi tunani don gaskiya ba zan iya sata ba. 4 months da zuwa ƙasar nan, gashi ko 4,000 ban tura gida ba. Su da suke da buƙatar 100,000 a sati duk sati. Dafa kai ta yi tana kiran sunan Allah. Wani da na zo zaman aure shine suke sa maida ni jari. Ya Allah, ka fidda ni wannan uquba. Kiran sallah da aka yi sa ta saurin tashi, nan ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah. Fatima tana addu'a tare da neman ɗauki a gurin Allah. Da ƙyar ta iya tashi saboda zazzaɓin da ke damunta. Haka ta daure ta shiga kicin, abinci mai sauƙi ta ɗauka, nan da nan ta gama, ta sauran haɗa lemo. Da ƙyar ta iya kammalawa, nan ta zauna tana numfashi sama-sama, gaba ɗaya lokacin kaɗan jiri ya fara ɗaukar ta. Da ƙyar ta iya rarrafawa ta shiga ta ɗaki, wanka ma a zaune ta yi, shi ma saboda sabo ba za ta iya kwanciya ba tare da ta yi wanka ba. Jikinta na kakkawa ta haye kan gado, cikin bargo ta shiga saboda wani irin sanyi da ke ratsa dukkan sassan jikinta. Kuka ta sa tana kiran Momi, dan Allah Momi ki zo, wayyo Allah na. Da ta iya rarrafawa ta ɗauko wayanta, nan ba Momi ta kira, haka yayi ta ringin bata ɗauka ba. Wayyo Allah, me yasa zaki man haka Momi? Wallahi fushinki masifa ne a gare ni. Na shiga uku na. Kuka sosai ta sanya ta tana ba Momi haƙuri. Sai ka ce tana ganin ta, duk da abin ya haɗa da zafin zazzaɓin da ke damunta. Nan ba Anti Mami ta kira, wanda ke zaune kusa da mijinta da 'yan yaranta suna hira. Da sauri Anti Mami ta ɗauka tana kiran 'yar uwata. Kasa ƙarasawa ce saboda jin kuka Kadi. Subhanallah, ƙanwata ke da wa? Ba dai faɗa kuka yi da Al'amin ba? A jera Anti Mami take jera wa Kadi waɗannan tambayoyin. Girgiza kai Kadi take, jikinta na rawa. Wayyo anti, zan mutu. Ke ko kaɗai ba ki da lafiya ne? Saboda ta san halin Kadi, in dai ba ta da lafiya haka take saka Momi gaba tana kuka. Gaba ɗaya sai ta daina ta tada hankalin mutanen gidan. Shi yasa ba sa ƙaunar su ga Kadi ba lafiya. Da ƙyar Kadi ta iya cewa, anti zazzaɓi nake yi kuma jikina kakkarwa yake. Ina shi Al'amin yake? Anti Mami ta faɗa tana kallon mijinta. Yana gurin aiki, cewar Kadi tana turo baki. Kukan ya isa haka, ko so ke ki tada hankalinsa? Ni a'a. To ki daina wannan kuka, kada ki ɗaga masa hankali. Kin kira shi a waya? Ban kira sa ba. Na ga ya kusa dawowa. Allah ya sawaƙe, sai ki daina kukan kin tsayar ƙanwata. Murmushi Kadi ta yi tana ƙara riƙe mararta. Ko sallama bata bari sun yi da Anti Mami ba, ya kashe wayar tana murƙususu a ɗaki. Tunda Al'amin ya shigo yake sallama bai ga 'yar zumar tasa ba. Dubawa ya fara yana kiran sunanta saboda kullum ya saba a falo take jiransa. Kuma da ya zo take fara cire masa kaya, ita da kanta take masa wanka kafin ta bashi abinci a baki. Sai gashi yau ya zo ba ita ba labarinta. Da a Najeriya ne cewa zai yi ko 'yan kidnapping sun ɗauke masa ita. Lokaci guda hankalinsa ya gama tashi. Nan kira Aisha tana tambaya ko Kadi tana gidanta, saboda ya san ba inda take zuwa sai dai ta je lambu ta sha iska.
Da ɗan gudun sai ya fara duba Damuna yana kiran sunanta. Yana zuwa ƙofar ɗakin ta ya ji nishinta tana kiran sunan Allah. Kanta yana kiran sunanta, "Khadija na, me ke damun ki? Ko baki da lafiya?" Kuka ta saki tana nuna masa mararta. Da ya ɗago ta yana masa sannu. "Ni ka kai ni asibiti." Gaba ɗaya ta rikita shi, ya ma rasa inda zai sa ransa. Kuma ya fi bai iya ɗauka ba, ya ɗauke ta da gudu ya sa a mota na ya kai ta wani asibiti da ke kusa da su. Bincike na farko likita ya tabbatar masa Kadi na ɗauke da ciki na tsawon wata 2 da sati 3. Ita ko Kadi har baccin wahala ya ɗauke ta. Muna sosai Al'amin yana godiya ga Allah da ya bashi abin da yake fatan samu. Na ya zuba mata ido yana ƙara jin ƙaunarta na ratsa dukkan sassan jikinsa. Sosai ta ƙara samun matsayi cikin zuciyarsa. Na likita ya masa bayanin abubuwan da za su kiyaye. Za ku iya tafiya idan ta farka. Ko jin sa Al'amin bai ba, nan ya kira Ummi yana murna. Ummi na ɗauka ta ji saurin dariyarsa, ko gaisuwa ba su yi ba, ya fara gaya wa Ummi, "Ummi, wallahi ni ma na zama baba." Hamdala Ummi ce tana nuna farin cikinta a fili. "Ummi, ki gaya wa Daddy, kin ji Ummi na? Kai amma dai babana baka da kunya, ni kake ba wannan saƙon?" So su yaye yana murmushi. Safiya ce take tambayar Ummi, "Ummi, na ga sai murna kike, Anti Kadi zuwa za ta yi?" "A ƙaruwa muka samu, shi da ke ga muna jin daɗi." Rawa Safiya ta fara tana rungume Ummi. "Ummi, dan Allah ki gaya wa yaya, ni zan tafi can da kula da Anti Kadin. Babu ruwa na ke da yayanku." Dira kafa Safiya take, kullum ana cewa za ta koya min abu idan ta zo, amma yaya ya ɗauke ta ko saba ba mi ba. Rike baki Ummi ta tana kallon ta, "Ke da baki son a ce za ta koya miki abu, amma yanzu kike son zuwa gurinta?" "Momi, ai na ga tana da kirki. Gashi ita mai kyau ce, tana da gashi kuma. Ke kuma da son abu mai kyau. Ni da ma na san Al'amin ba zai mana zaɓen sirika mara tarbiyya ba. Dan gaskiya Kadi ta haɗa komai, ko da yaushe Al'amin yabanta yake, bai taɓa gaya min ta masa abu mara daɗi ba. Ni ma shi yasa nake son ta, Ummi." Ƙuri Al'amin ya mata da ido yana ƙare mata kallo. Ganin yadda ta yi kyau, gashi ta ƙara haske, jikinta ya yi mulmul da shi. Kai ka ce dama ta 'yar ƙasar ce. Hannunta ta fara motsa tana ƙoƙarin buɗe idonta wanda suka mata nauyi. "Sannu mai kin tashi?" Da ta iya amsa masa duk da ta ji sauƙin jikin nata ba kamar ɗazu ba. Taimaka mata ya ta tashi, nan ya bata ruwa ta sha, tana gama sha ta tashi tsaye. "Menene kuma?" "Ni ka tashi mu tafi, Allah ba zan kwana a nan ba. A yi ta man allura," tana faɗa tana shagwaɓe fuska. Murmushi yayi yana kallon ta, ita ko ta ƙosa ya tashi, nan ta fara shirin sakin masa kuka. Da sauri ya tashi yana shafa bayanta. "Sorry mai da kuka, in dai ni ne gashi na tashi." Wannan karama ɗaukar ta yana tana zillewa. "Ni ka ajiye ni, baka gani yadda mutane ke kallon mu yanzu? Kin daina, kin daina, tafi komai ni ne zan miki. Yarinya, kin gama naki aikin, saura nawa." Ita dai bata kawo komai, ta ƙara lafewa a jikinsa tana cewa. A mota yasa ta suka fara tafiya. Muka yi saurin kwanciya nake so ni, muka yi sauri kwanciya nake so mi. Hannu yasa ya janyo ta jikin shi. "Ki yi haƙuri dear, ba zan iya gudu da ke cikin motar nan ba. In dai kwanciya kike son yi, nan ya maki," ya faɗa yana shafa cikinta da hannu ɗaya, ɗayan ko yana tuƙi da shi. Sai wani shafa cikinta yake yi tunda tana turo baki. Murmushi shi ma ya ƙara faɗaɗawa. "Ke dai bari kawai mu ƙarasa gida, ina da wani babban albishin da zan gaya maki." "To ka daina shafa cikin marata, a ɗaure yake," ta faɗa kamar za ta masa kuka. Da sauri ya janye hannunsa yana dariya. To fa da rigima ta ƙaru. Al'amin ko abin nema ya samu. Yanzu haka za mu zauna muna kallon kuɗi ba biyan buƙata, sai dai mu yi ta haɗiyar yawo. Salma kenan, yanzu ya ke so mu yi? "Momi, magana zaki mata. Idan kika lissafa yanzu Kadi ta kai 4 months da tafiya, amma har yanzu ba biyan buƙata, kuma kina sane da irin bashin da muka ɗauka." Anti yara kenan, ni fa yanzu bana ɗaukar wayarta. Ki kira ta ki gaya mata abin da za ta bayar. Idan har ta ƙi yarda, shikenan, sai mu koma gurin Al'amin. Na san shi zai ba mu, tunda ita tarawa take son yi, ba ta son rufa mana asiri. Wata irin dariya Salma ta, "Kai momi, kin kawo shawara. Kawai zan kira Al'amin mu yi maganar, kin ga sai na gaya masa irin bukatun da muke da shi. Na san zai ba mu koda nawa ne muka tambaya." "Sosai ma kuwa, idan kika duba yadda ya gyara mana gida ya kuma saiwa babanku moto. Ni kaina ki duba irin kayan da yake kawo min nake baki kina saidawa." "Haka ne momi, amma wannan ai ba wani abu ba ne tunda yana da kuɗi." Waya Salma ta ɗauka tana ƙoƙarin kiran Al'amin. Da sauri mami ta riƙe hannunta. "Ke tsaya ma, kin cika gareji, ki bari garaje, kin cika garaje, ki bari sai mun fara ba wannan uwar yan taurin kan lokaci. Idan ta ki badawa sai a masa magana." Momi, ni fa na san yanzu Kadi ta tara dukiya, amma ko jarin miliyan 1 ta kasa bamu. Kai wannan yar akwai bakin ciki, bakin hali.
Sai ma kin ga ta tara fiye da haka, duba da yadda Al'amin yake yawan yi mana aiki a gidan nan. Kasa ƙarasa maganar ta yi ganin yadda wasu daga cikin samarin unguwa suna shigo da kayan abinci tare da lemuka kamar yadda aka Al'amin ya saba aiko musu da shi a duk ƙarshen wata. Sannan ku 'yan samari, yawa momi, cewar ɗaya daga cikin samarin. Kuɗi ya miƙa mata masu yawan gaske. Ga wannan aka haɗa da shi. Ai da sauri an ta amshe, To, ka ce muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wanke ta miƙa wa saurayin nan, ya amsa yana godiya. Suna fita Salma ta fara lissafa kuɗin hannunta. Momi, yanzu ya raba wannan kuɗin za a yi, saboda kin ga ina da buƙata, gashi jibi za a yi fatin kandi a gidana wanda Hanan ta haɗa ita da ƙawayenta. Kallon banza momi ta yi mata tana aika mata harara. Kin bani kuɗin nan ko sai na wanka miki mari? Ta yi baki Salma ta yi tana miƙa wa momi kuɗin. Yanzu saboda Allah momi, ku kaɗai za ku ci gajiyar wannan auren? Na ga dai ni ma 'yar uwata ce Khadija. Antin yara kenan. So ke ki ja min faɗa akan wannan kuɗin, saboda malam ya san nawa ake kawowa a duk wata, idan ya ga ba su kai ba na san faɗa zai yi. Ki bari idan muka raba ni zan baki a nawa. Kin je albarka? Kawai mu rabe wannan, sai ki gaya wa Abba wannan karan ba a kawo kayan da kuɗi ba. Dan jin momi daga baya ta ajiyar zuciya. Kai Salma, kin san ta kan tsiya, sai dai ina tsoron kar ki gaya wa mami, kin san dai bala'inta. Wa ni? Haba momi, ke ma kin san ba za ta taɓa ji a bakina ba. Ni da nake son tara kuɗin auren Hanan, duk da ba ta da wani saurayin kirki, dukkan su ya ƴaƴan matsiyata ne, gwara mu yi ta zama har Allah ya kawo daidai da wanda nake so. Amma baki da hankali, kina so ki bar yarinya tana yawo ba aure, tunda ba karatu za ta ci gaba da yi ba. Ai in ga kawai a bata wanda take so, ko da ba shi da kuɗi nan gaba zai iya yayi. Ba zan iya ba momi, na fi son wanda zai na kawo min dumus kamar yadda na ga ana kawo miki. Ko so kike na siyar da akuyata ta dawo tana ci min danga? Ta ƙare magana cike da rashin kunya. Rike baki momi ce tana mamaki. Ni ke gaya magana kan ki tsaye Salma, ko dan kin ga na sake miki fuska kin zama kamar wata ƙawata. Shikenan, ki yi haƙuri. Kin kyauta. Ni fa mami ba rashin kunya na miki ba. Na ji kina magana auren Hanan, ni ko gaskiya ban ga mijinta cikin waɗannan masu zuwan ba. To ai shikenan, sai ku zuba mata ido, cewar mami tana haɗe rai. Shiru ne ya tsara gurin, ganin haka ya sa Salma washe baki. La momi, ba ki gaya min abin da zan gaya wa Kadi ba. Kin ga muna son kuɗin da wuri, duk yadda kika yi daidai ne. To ni zan wuce. Dan Allah a raba kuɗin ki gaya, in an raba kuɗin ki gaya min sai na zo na amsa da kaina. To uwar yan son kuɗi, cewar momi, ni ko nace iyayen son kuɗi dai. Kukan shagwaba Kadi ta sa tana shure-shuren kafa. Na Al'ami ya saurin riƙe kafa, ke menene haka? Yanzu fa kin wuce wannan wasan. Turo baki ta tana ƙoƙarin ci gaba da abin da take yi. Ki bari mana, ko kina so in bata yanzu? Girgiza kai ta tana ƙara lafewa a jikinsa. Haka ya ringa tuƙi a hankali har suka ƙarasa gida. Suna zuwa ya ƙara ɗaukan ta kamar wata bebi suka shiga cikin falon. Akan cinye sai mata masauki, Kadi ko abin nema ya samu. Nan ta ƙara narkewa tana zuba masa shagwaba. Daga ta ce wannan sai ta ce wancan. Shafa fuskar ta Al'amin yana ƙara janyo ta jikin shi. Kar ki damu, in dai shagwaba ce ki yadda kike so, tunda kin sama min abin da nake da buri a koda yaushe. Tura baki ta tana kallon shi, ni fa na ga sai murna kake. Haka ma ɗazu da rashin lafiya baka damu da rashin lafiya na ba. Ina ko zan damu, ai rashin lafiya akwai ta so. Kuka ta sa tana ƙoƙarin sabka a kan shi. Rike ta yana zaro ido, ke kar ki min asarar baby. Ko baki san na yi ajiya a nan ba? Ya kare magana yana shafa mararta. Wani irin yar ta jikinta yayi, na lokaci ɗaya ta koma kalar tausayi. Janyo ta ya jikin shi, nagode zumata da kika amsa wannan ajiyar tawa. Ina fata zaki taya ni kula da shi. Wai kana nufin ciki da ni? Ta faɗa cikin sanyin murya. Sosai ma kuwa, ko baki murna da jin haka? Murmushi ce tana ɓoye fuskanta. Ni da kaka gaya wa kowa kaji. Kafin ya bata amsa ya ji sai ga kiran Ummi ta shigo yana ɗauka. Ta fara tambayar ina Khadija, ko har yanzu bata farka ba. Ummi ga ta nan ta tashi sai rigima take yi. Oke to ba ta wayar. Mika Kadiye wanda ke zaune ta zuba masa ido. Amsar wayar ta tana ƙara karawa a kunni. Khadija ya jikin? Ta ji Ummi ta faɗa. Da sauƙi. To Allah ya sauƙe, ki dage da cin abinci. Kin ji ko? A kunyace ta amsa da to. Alamin ya gaya min ba kya son cin abinci. Ya kamata yanzu ki canza. Rufe fuska ta tana yi wa Ummi godiya. Na Alamin ya amsa wayar. Na gode Ummi na da suka yi mata maganar cin abinci. Gaba ɗaya ba ta son abinci. Na rasa ko me yasa ni ko. Gaskiya yanzu ba zan yarda da haka ba. Kada ta je ta lahanta min baby. Dan gidanku ni kake gaya wa haka? Lalle ma yaron nan. Sorry Ummi na manta, ya faɗa yana dariya. Sallama suka yi kashe wayar. Kallon Kadiye da ta koma gefe tana ruwan hawaye, gurin ta je yana lashe Hawayen me yasa kike son ɓata kwalliyanki? Ko dai ba kya farin ciki da bebin nawa? Girgiza kai ta yi. To me ke damun ki? Ba kai gane ka gaya ma Ummi ina da ciki? Ayya tawan, to ayi haƙuri, na daina. Kuka ta tana dukan shi, nan ya fara tsokalanta yana dariya. Ta so ta fara zagaye falon, Al'amin ya dakatar da ita. Yanzu fa bana son wannan tsalle-tsallen naki. Inda da dama ma ni ko sama ba zan so ki hau ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata.